A kwatance banda yake na yi godiya. Na ƙara hasashe babu yake gun kwalliya.
Oh, shi yayi waƙa. Ah.
Zaɓina ke ce da gani babu tambaya. Ɗawisu gurin ado babu yake kyan dubiya.
Wallahi na yi tunanin Umar M Sharif ne ya yi waƙan nan. Yaya kai ka fara waƙa? Ka yi magana ɗazu ka lissafo Ali Nuhu a matsayin babban mai gidanka a harkar Kannywood. Kuma yawanci duk mawaƙan shi yana ɗan sa su a fina-finai. Bai kira ka ba ne ba ko kuma kawai baka da ra'ayin shiga fina-finai? Menene burinka a yanzu musamman a ɓangaren waƙa? Ya kake kallon waƙa a arewacin Najeriya a yanzu? Ina so in sani, kuma na tabbatar masu kallo za su so su sani saboda yadda ka faɗi girmanta. Waye ya ɗauke ka ya kai ka wurin Dr. Aslam? Me yasa yawanci ana cewa kana ɗaukan salon waƙoƙin Umar M Sharif? Ana gani kamar ya kamata kai ma ka ƙirƙiro naka. Zama da kai da shi ne ya sa dole sai da ka koyi pattern ɗin shi, ko kuma kawai dai kana gani idan ka bi ta abin nan za ka fi karɓuwa? To ina son in sani, kuma na tabbatar masu kallo ma za su so su sani.
Allah ya sa ina da amsa.
Waye koya maka waƙa? Ana cewa yawanci ba a samun waɗanda suke tallafawa, misali waɗanda suke tasowa har sai ka zo ka zama. Kai ma ka fuskanci haka? Mutum biyu, za ka zaɓi mutum ɗaya.
Zan zaɓa?
Eh.
Ok.
Umar M Sharif, Dr. Aslam.